To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Tonna Viewers. Kamar da kuka sani ne, shiri ne da muke kawo wani maudu'i mai muhimmanci ga al'umma, mu kuma kira masana ko masu ruwa da tsaki ko wanda Allah ya ara ma dama ga muhallin, domin ba su dama a tattauna, a yi ma al'umma bayani akan hakikanin yadda al'amari suke ko kuma mabambantan ra'ayoyi, don mafi akasari sau tari a shirin mukan samu ra'ayoyi masu cin karo da juna. Amma dai amfanin tattaunawa shine kowa ya hito da fahimtar shi da kuma yadda yake hangen al'amura, ya rage ga al'umma su saurara kuma su yi hukunci bisa su ma fahimtar su. A maudu'in da za mu tattauna a yau shine matsaloli da ake ta cece kuce ko kuma ake yawo da su tun lokacin da Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya yi shimfiɗa ko kuma ya yi wani tsokaci akan matsalolin da mata ma'aikatan kiwon lafiya suke ake zargin suna fuskanta a wajajen aikin su, musamman waɗanda suke aikin dare, wato night shift a turanci. Malam ya yi dogon bayani wanda kuma abun ya jawo cece kuce, a inda yana ganin ƙungiyar su ma'aikatan kiwon lafiya ta Kano suka ziyarce shi kuma suka nemi ya hito ya musu apology na maganganun da ya yi, domin suna ganin cewa bai da hujjoji da zai iya tsayuwa ga maganganun da ya yi. So dama shi al'amari irin wannan in yazo yana da kyau ƙarshen ta mu yadda muke kallon al'amuran yadda ake tafiyar da harkar asibitoci da hukumomi na kiwon lafiya, mu yadda muke kallon su a waje ba haka suke ba a ciki. Kamar yadda muka sani, kowane irin aiki yana da tsarin yadda an kashe da aishi da ka'idoji, kuma akwai hukumomi da kuma ƙungiyoyi masu sanya ido domin tabbatar da cewa ƙa'idojin nan da aka yi shimfiɗa ba a sauka a kansu ba. Na tabbata wannan tsarin aikin ma'aikatan kiwon lafiya shi ma yana da tsari, ba haka kawai ake umurtar mutum ko mace ko namiji su je su yi night shift ko kuma a ki je kawai asibiti ki kwana ba bisa tsari ba. Kila muhallin aikin, wurin baccin, yanayin yadda ma za ka mu'amala, kila akwai sharuɗa waɗanda masanan da muka gaito yanzu kila za su yi mana shimfiɗa akan yadda ake ta da lamari wanda shi gudanar da sha'anin kiwon lafiya a asibitocinmu da cibiyoyin kula da marasa lafiya da muke da su. Muna karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyoyi da kuma waɗanda suke practicing a halin yanzu. Akwai Dr. Manir Bature Tsafe, shi ne shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NMA, yana wannan ɗakin. Akwai Umar Sani Halliru mai riga da yawa, yau dai yana nan a rigar su ta Medical and Health Workers, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda wannan al'amarin ya shafa kai tsaye, kuma shi a shugaban ita wannan ƙungiya. Ko shugaban ƙungiyar a jinya da ungozoma, wato NMA, Shehu Sani Doki, yana nan tare da mu kuma nan. Sannan akwai ita uwa gare mu, wato Hajiya Emiran Urwa, shugaba da tana aiki a kwalejin jinya da ungozoma, wato School of Nursing da ke nan, amma mun gayyato ta a capacity ta na Hajiya ɗin ne ma'aikaciyar kiwon lafiya da kuma experience ɗin da ta yi da nan kuma da time domin ta yi sharing don ilmantar da al'umma. Jama'a, mu ne muka barka da shigowa. Suna na Anas Sani an kami, zan gabatar da wannan tattaunawa kai tsaye. Kuma Dokta, bari mu fara gare ka. Ka ji kalaman Sheikh Abdullah, kuma na tabbata matsayinka na stakeholder, lokacin da ka ji abin nan dole akwai abin da so samu kare ya Allah, ko kila kana ganin malam bai fahimce da tsarin yake ba, ko kuma an bashi information abin da bature ke ce mu halfway. A ya kuka ji, kuma wace magana kuke da ita akasin abin da shi Sheikh Abdullah ke tunani yadda ake tahiyar da sha'anin tahiyar da asibitota, musamman ga 'yan uwan mata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am, kamar yadda ka faɗa, gaskiya a na saurari wannan magana da shi Sheikh Abdullah ya yi, kuma gaskiya wannan magana ta so samu rai sosai. Kasancewar idan aka yi diba da wane ne shi Sheikh Abdullah Gadon Kaya, da yawan mabiya da yake da su da sauransu, sannan kuma da lokacin da ya wannan magana da kuma inda ya wannan magana, saboda a tunanin na Malam Abdullah Gadon Kaya ba ƙaramin mutum ba ne wanda in yau wani abu ya zo, misali wanda ake ganin zai cutar ma al'umma, Idan yau ya ce yana son ya ga shugaban ƙasa, na san zai iya ganin shugaban ƙasa akan wani al'amari. Balle a ce wani abu wanda yana iya zuwa kila wajen shugaban na asibiti ya zanna da su, ya buɗe musu cewa ga abubuwan da shi ya ji, saboda a bashi dama ya zo ya ga yadda abubuwan suke tafiya, ko kuma a bashi bayani yadda abubuwan yake tafiya. To ni ga yadda ɗauka tunanin da gaskiya, Sheikh Abdullah Gadon Kaya bai fahimci yadda tsarin aikin asibiti yake ba, kamar yadda ya shahi misali cuɗanya maza da mata, kamar yadda ya fito da wannan magana. Na biyu, ina so kuma yi wata shimfiɗa a kasancewar mu ma'aikatan jinya, ma'aikatan lafiya da ke a arewacin Najeriya. A duk yadda tsari yake, duk da yadda tsari ya zo, ko da tsari na bature, mu kafin ya zo wajen muna zannawa mu yi amfani da addinin mu da al'ummar mu, mu ga cewa menene maslaha.
Sai tashi daidai.
Sai tashi daidai da yadda tsarin addinin musulunci ya sa. Misali, za a ga cewa kamar yadda aikin jinya a unguwar zoma ya zo da aikin likitanci, yadda za a ga ko da a turance ne ake ɗauko mata da ɗan siket da sauransu, mu ko a makarantun za a ga ba haka yake ba. Za a ga ɗaliba da kayan ta dogaye da hijabi da sauransu. Wannan shi ne ma ga yayi daidai da addinin mu kuma da kuma al'adun. Sannan duk inda ya mai da muhimmanci akan maganar shi, a kusan shi ne ya yi tunanin cewa akwai cuɗanya tsakanin maza da mata a lokacin da ake aikin dare. To abin da yake faruwa gaskiya, a wannan maganar ba haka take ba. Kusan a maganar abin da ke faruwa shine a dai aikin asibiti a arewacin Najeriya, misali a asibitocinmu da muke da su a yanzu, na farko ba wurin haɗuwar kwanan mata da maza kwata-kwata, babu shi.
A Zamfara?
A Zamfara kwata-kwata babu inda za a ce da mace da namiji suna kwana a ɗaki ɗaya. Sannan duka ɗakunan kwana na likitoci ko kuma na nurses misali duka cikin wani yake, kuma ba a kuɗi da shi, ko da yaushe a buɗe yake. Sannan ina masu in tabbatar maka cewa bai yi tunanin cewa ana dai kiran shi kamar aikin kwana ne, amma kowa sa aikin zanne ne.
Gaskiya zaune ake.
Misali, so sannan kuma ƙari da ƙaro, duk da yake cewa muna da matsaloli na yawan ma'aikata, musamman su mata ɗin, akwai wuraren da ba za ka taɓa isko namiji na aiki ba, ba za ka isko namiji nurse a labour ba. Sannan misali, bari baka misali, wasu abubuwa kamar suna faruwa ne, kamar a ce misali saboda lura, kila a ce misali an kawo mace mai juna biyu, namiji ya duba ta. To wannan abu zai faru ne saboda lura, saboda kasancewar babu matan likitoci waɗanda ya kamata su duba su. Bari baka misali yanzu. Misali a babban asibitin mu ta Federal Medical Center, muna da kusan consultant kusan guda shida zuwa bakwai, gynecologist consultant, ƙwararrun likitoci ke ɓangaren mata da haihuwa. Dukkan cikin su bakwai nan, ƙwara ɗaya ce mace, ƙwara ɗaya ce mace. Yanzu misali in ka je asibitin Yariman, muna da consultant guda uku gynecologist, babu mace ko guda.
Duk maza ne.
Duk maza ne. Wa'anda su ne aka yi training domin su diba manya-manyan matsalolin da ke addaba mata. So kaga wannan wani abu ne waɗanda ya kamata misali mutane su fahimta, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai ma ya kamata a ce su ƙara fahimtar da mutane, sannan su ƙara kira ga musamman masu ruwa a tsaki a cikin wannan al'amari da cewa har yanzu fa akwai wannan gibi na ma'aikatan lafiya mata da ake buƙata a cikin al'umma. Saboda duk yadda kake so yau, duk yadda kake so, duk yadda kake komai zaman ka, duk turancinka, kana son yau idan ka kawo matarka ko ƙanwarka ka ga cewa ai mace ce za ta tafi. To amma akwai lalura ta rashin samun waɗannan misali mata cikin wannan al'amari. To kamar yadda na faɗa maka dama, kusan ita inda maganar Malam Abdallah Gadon Ƙaya ta fi ƙarfi shine wurin kwanan su waɗannan ma'aikata. Yana so mu tabbatar maka cewa a jihar Zamfara babu inda ake haɗa ko wurin canza kaya. Misali ka da kayan ka na gida da kayan aikin ka a jaka, kana so ka shigar ta wurin canza kaya, kowa nasa daban. Sannan ina so in tabbatar maka cewa wurin aikin ana dai kiran shi kawai aikin kwana, amma kowa san aikin zanne ne. Saboda ba ku yadda za a yi yau a ce kana da marasa lafiya, misali a ce nurses, kila a ce akwai za ka samu patient da duk bayan awa 1 sai ka bashi magani, ko patient da aka ce maka duk bayan minti 30 sai ka je ka duba a yanayinsa, an auna vital signs ɗinsa da sauransu.
Ina da marasa lahiya.
So babu yadda za a yi a ce wai an je kawai wani ne kawai an je kila lokaci ne wanda za a ce misali an je an kwanta a ɗaki. In fact, ina mai tabbatar maka yanzu idan ka je ɗakin nurses da suke aiki ne, babu wurin kwana. Abin za ka samu kawai kujera da tebur.
Sai dai maybe in ya ta yawa kaɗan sun kuwa.
Duk in sun kuyar za ka yi amsa tebur. So abin da mutane suke misali hange yana da kyau a wayar mutane da kai, kuma wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da malamai ya kamata su ba da ƙarfi, ba sai waɗansu abubuwa za su riƙa sosa mutane rai ba. Saboda ne misali yanzu muna da mata, muna da ƙanne waɗanda suke wannan aiki. Su za a ga wani saboda kiraye-kirayen da ake, za a ga cewa ya ba matar shi dama ta je ta karatun likitanci ko ta karatun aikin jinya ko ta karatun ɓangaren lafiya ko na lab ko na ba da kati ko da sauransu saboda taimaka ma al'umma. Amma irin waɗannan magana za su ga ya fara za a fara su sami shi zuciya, sai ya fara tunani cewa a to wannan magana kuma ya bi da irin mutumin da ya magana, irin kaliba ɗin mutumin da ya magana, zai gane cewa ai akwai wani abu ciki. Amma kamar da muka sani, babu wanda ba ya kuskure. Kamar yadda a zaman da aka yi da ƙungiyar masu jinya da unguwar zoma ta jihar Kano, kuma da bayanin da shi malam ya yi akan cewa wasu ta kira shi, kaga abin da ya kamata a yi shi ne ya faɗa bincike zuwa wurin shugabannin asibita, ya ce ya ji abin da ke faruwa sauransu.
sai ya faɗi da
Kaga daga nan ne sai ya zo ya ba da hanyoyin da ke ganin ma za a yi gyara idan an kauce ma tsarin addini ko kuma a kauce ma al'ada. Amma ina mai tabbatar maka a halin yanzu yau ko da likitoci yau a ce misali sun gama karatu wurin rantsar da su, za ka ga baccin waɗannan kayan da suke ta za ka sun sa jarin su, sun sa gele, sannan sun sa wannan gown da sauransu. Saboda ni muna son mu yi komai ne ya zama to a ce bai yi
Bai saba
bai saba ma addini da al'umma, saboda ni mu ba da ƙarfin gwiwa ga al'ummar domin su zama to cewa sun yadda sun turo mata cikin wannan al'amari, saboda ni a ce sun ma yawa a wasu ɓangaren kula da kiwon lafiya. Amma saboda akwai wannan gibi ɗin, shi za a ga maza sun shigo sun cike wannan gibi ɗin da ake samu. So ko ba komai akwai waɗansu manyan matsaloli. Babban matsalar duk bai fi rashin samun isassun waɗannan ma'aikata ko mazan ɗin masu yi kaɗan kasancewar ma matan, saboda yanzu idan ka duba ga baki ɗaya to To wannan kusan shi ne, amma maganar tushen maganar da Malam Abdullah ya kafa akan wannan abin nan a gaskiya ba haka yake.
Saboda da muna da ƙididdiga ba su shiga cikin ta. To ba ta wani za ka ci. To Allah ya taimake ka magajin Rafin Kurami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar da yadda wannan matsala ta taso, malam dai ya yi kuskure. Ni ina yabawa da matakin da jagorancin Kano Nurses sun ka ɗauka. Because da maganar ta taso, ai an yi magana a je kotu. Sai aka ce a mu nan arewacin Najeriya we are guided by culture and religion.
Kai ma da
Bai kamata ma a yi haka nan ba, amma a je a same shi. Da aka je aka same shi, ya yi bayanin an bugo mai waya. Ya bugo ba a yi lambobi sun yi wa cannot even recognize. To amma kai ka san akwai shugabanci, ya ce kamar da kai a matsayin ka na malami, ya an ka ce ka yi kamar an ka kira ka wani malami senior to you ko kuma shugaba cikin ku, ya za ka ji?
Da ka
Ya ce gaskiya bai farin ciki. So haka dai aka tattauna, ya gano ya yi kure. Kuma ina faɗa maka yanzu halin da ake, ƙungiyar tana zama da shi yau ƙarfe 3 sun fara da kasu ina Kano jiya, kuma na zama leadership din under the leadership of Comrade Ibrahim, who is the chairman Nurses and Midwives Kano State. Ya gaya man da suka ji magana yadda ta taso. Sannan shi malama ya kamata ya auna. Yanzu in ka auna, in ka je asibiti, in ka ɗaya haɗari,
Accident.
Accident ko to population na marasa lafiya mata are twice the than maza. To a ce kana criticizing ɗin su, sannan in ka zo ai bacci na a asibiti ma laifi ne da dama doka ma bata Ba ka za ka yi bacci.
A dokance.
To ina magana ka ce wai aikin kwana da ake yi. Sannan shi malami ne kuma kowa yana yaba mashi, kuma kamar da shi kuma ya faɗi, Ga yanzu ga matsayin shi da ya kai, to in ma ya ce yana son ganin shugaban ƙasa a issue ne gani. Sannan ina miƙa kyakkyawan godiya ga sauran malaman Kano da suka ta kira ne suna faɗa mashi kuskure ne, ya faɗi haka ne zaman su da sun kai. Kaga muna godiya ga Allah irin culture ɗinmu da religion ɗinmu da mun ka ɗauki abin saboda inda Wallahi ba da ana kotu.
Kuma da kuma da na kotu.
Sannan kakkai mamaki wallahi yanzu ma ya hito a jikin shi. So wannan collective kira ne ga malamai da ma kowa. Sometimes ba ga wani kawai ya yi quoting magana cikin social media ya afka ce annabi ya ce. So ka ga duk wannan irin waɗanda abubuwa ne baka bincike abu ba ka haushi. Kuma kai malam da kana da ita fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, kuma sai a ce wani ya bugo waya kawai ya ma magana ta shiga duniya ta yi burji, duk duniya sun gama da abu. Gashi muna fama da ƙarancin ma'aikata mata. So gaskiya tsakanin da Allah malam ya yi kure, kuma gaskiya tsakanin da Allah muna godiya ga leadership na Kano, kuma muna godiya ga malaman Kano da suka jawo hankali ne da shi ma da ya tunanin bai kyauta. Kuma tsakanin da Allah mu a Zamfara sai before this time tun implementation na shari'a an yi tsari kyakkyawa tun daga harkar ilimi, tun da aka ga daga nan da aka yi Female Education Board wadda duk Najeriya yanzu kusan jihohi kaɗan ne a babu su wanda daga Zamfara sun kai kwafi.
Samu foundation.
To sannan yadda in ka ta asibitocin ɗakin mata mata ne kawai. Sannan don ta bisa bayan darajar nan ya zama mace biyu ce za ta kula da patient 30. To ina wani lokacin ba za a ce a yi kwana. To sannan shi ma namiji can kai mamaki ɗakin da yake shi kaɗai ne patient 50. Sannan ka dawo wurin lab mutum guda ne duk daga ward ɗin da aka kawo awo da ma OPD shi ɗaya ne. To ina wanda a ilimin wani committed wurin mai ba da kati za ka cimma shi ɗaya ne. Doka ce ba ka yi bacci. Mu a sayi ne muna zagayawa kun muna tsawata. So ina kira ga malam da duk irin irin shi in issue ya taso tun da akwai shugabanci su tuntuɓi shugabanci, ba kawai mutum ya fito wanda ya ba. Sannan muna godiya ga dukkan wanda suka yi abin kyakkyawar fahimta, kuma muna kira ga al'umma su ma abin kyakkyawar fahimta. Malam ya yi kuri ba masu ne ba.
Chairman, Allah ya shafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Hakikanin gaskiya lokacin da samu wannan labarin ba ma san abin zan ci ba, kusa na ya su ƙwarai. Kuma a cikin Northwest ina cikin chairman na gaba gaba cewa gaskiya mu kai malam kara kotu.
Kai kana ciki?
Ina ciki waɗanda ne tsaye gama Ibrahim mai ƙarfi chairman na Kano cewa kan ma mu saurari kowa, because all what we are saying, duk abin da muke ci a shi ne mu samu labari na gaskiya. In ma yana da hujja ba mu da matsala, yanzu ya faɗi hujjoji ne mu faɗi hujjoji mu sai a gano wanda da gaskiya.
Ila ba sai da kuma information ne bai zama kuma yana da gaskiya.
Sannan Yes, sannan mu faɗa min cewa kamar da muka magana cewa na Kano ya gaya min cewa suna jin abin su yi ƙoƙari su ga malam, kuma da suka ji daɗi nan take malam ya saurare su, kuma ya tabbatar musu da cewa an samu kuskure because ya samu information in ma bai aiki da ilimin shi ba da kowa ya sani yana da shi na yana cikin malaman zamani na yanzu na ya bincike abu kayan ya aikata, wanda on the spot nan take mai zuwa statement ɗin shi kuma ba su haƙuri, kuma ya ce haƙuri insha Allah abin ba zai ƙara faruwa ba, zai sake ma counter ɗin maganar da ya yi a huɗu ba kamar wanda ya yi. Amma mun so ma shi ne a nan kamar irin gari irin Kano irin da abin ya faru, to idan ba a yi mai a Ba katanga to na ba inda zai kai saboda in ka dibi yawan
Katanga. Na ga wasu ma'aikatan kiwon lafiya suna cewa union ta kama kanta, suna da hujjoji.
Yes.
Social media na ga suna
So kaga sai shi chairman ya ce to yanzu duk wanda yake ganin yana da hujja kamar yana supporting din malam to on board, kamar yadda chairman ya gaya malam kiyan sauka zan fara ga ma shi gwamnati waya da shi Ibrahim mai kurfi mai kuɗi yana ganin cewa har yanzu babu wani wanda ya iya zuwa ya face ɗin shi, challenge ɗin shi, ya faɗa mai cewa ga evidence da aka shi. Shi kuma yana evidences ga sun shaida biya kamar da Dr. Mai ya gaya ma. Yanzu na ka ɗauki example a Gusau cikin a headquarter muna da Ahmed Sani Irin Bakura, muna da Medical Center Gusau, muna da Hospital Gusau, sannan muna da King Fahd. Just have your time at any time at your convenience, try and visit this hospital. Ka je asibitin ga gani shin da gaske namijin mace na kwana wuri gida ko suna zama wuri guda, duk da wurin canjin kayan daban yake. Kuma kamar da in ka bi policy ɗin da aiki akwai inda an ka ce ne namiji je karɓi haihuwa. To amma because of mu addinin mu da al'adar mu ba mu yadda da wannan ba. Duka ya kaka ce kuma muka santa ba so tertiary institution ce, in ka ce O&G zai ce muna da wani uku ko da O&G gaba ɗayan su O&G complex mata ne suna nan, har da wurin ma kula da ƙananan yara, special care baby wanda an kai su daga rana ba zuwa kwana 28 Ya zuba wannan ɗakin, an yi ƙoƙari an samu mata wurin, an ba su ilimi na yin wannan abu. Na ba so in ƙara jan hankalin mutane su tsaya su duba komai na ilimi ne. Shi Malam Abdullahi Gadon Ƙaya kayan kai level ɗin da ya kai sai da ya karatu. Ba haka kawai mutum ya zama malamin jinya ba, ba haka kawai mutum ya zama malamin unguwar ba, ba haka ɗaya mutum ya zama likita ba, ba haka ɗaya mutum ya zama mai ba da kati ba ko mai ba da magani ko kuma mai aune aune a asibiti. Sai da ya je karatu an ka samu wani ilimi wanda shi bai da shi, shi ya bambanta shi da wanda bai wannan karatu ba. Sannan game da gwaɗi a karatun namu a kowane babu inda aka ce kai bacci. In ma baka sani, in ma jama'a ba sani ba, shi ka sa idan ma'aikacin jinya da unguwar zoma ya yi aikin dare na kwana 7, sai an ba shi kwana 5 ya huta, saboda ana so kwanyar shi ta tattaru ta dawo wuri guda ya nutsu ya gani abin da zai. Sai da duk ma'aikacin asibiti ya ce asibiti, ina mai tabbatar ma wallahi shi abin da aka gare shi a gaban shi, abin da a cikin rayuwar shi ya ga cewa mara lahiya samu lahiya. In ma mara lahiya zai rasu ne lokaci yayi ba abin zaka to ka tabbatar da ka taimaka mai wurin samu tun da ta zo mai wurin sauƙi. Shahidai kuke a Zamfara ko a ko ina kake a duk Najeriya kuma a duniya, irin yawon da mun kai za a ga an kawo mutum jira-jira ko mace ta zo jini fata-fata, kai ɗan uwanta kake ko mijinta ko mata ba za ka yi taɓa ta ba. Mutanen nan da malaman jiya nan da unguwar za su fara zuwa su tallafi matan nan, su shigar ita, su yi mata abin da ya kamata, sannan za ta yi tuwa kusan zai tuwa ka ɗinki ko ka gyara, sannan a fara murna ana cewa kai alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Sannan aikin asibiti aiki ne da mutum guda biyu ne. Dole sai na taɓa likita ya taɓa, mai ba da kati ya taɓa, mai ba da magani ya taɓa, mai ɗiban jini ya taɓa. So dole duk wanda ya zo asibiti ina mai tabbatar ma abin da a cikin zuciya ta wallahi wannan aiki magana ma kawo sha'awa gare wallahi babu ta. Ina ganin ko wani saboda karatun ne da mulkin ko abu yake, wallahi kai riga ka sa kayan nan na aiki to ita sha'awa ka ta hita gaba ɗaya gare ka. Saboda in ka diba zuwa North West ɗin da aka magana ba mu taɓa samun irin wanda scandal ba. Duk wani lokacin state 18 da akwai arewa har da jihohin da suke da ƙabilu ba a samu yawan matsala. Kuma tuwa aiki ƙoƙarin yake mize mize saboda muna da wani matsala aiki asibiti. Yanzu aka zo an kai abu yadda a yi allura ta lalace, ɗan likita zuwa zai ce shi ga abin da ya rubuta, ni kuma da ni zo ni zan ce ga abin da ne shi kuma wannan kula da patient mara lafiya ce ga abin da aka yi mata. Kullum ku sani wurin aikin taka tsantsan muke domin mu kula da rayuwa.
Kowa so yake da
Yes, because da na yi kurewa na cuci mutum, da na yi kure in likita ya kure, mai jinya ya kure, mai asayawa ta ya kure, mai ba da magani ya kure, mai ba da result an ce ta ka duba paxos bala zuwan jinin mutum ka duba ka ce 30, likita ya sa kusa da confidence gare ka ya prescribe da alhali jinin na ya dawo 18. Shi ne sa kayan mu yanke hukunci da likitan da masu jihar unguwar zoma can sai mun samu abin aka ce physical assessment, sai mun kalli mara lafiya daga ƙasa ne zuwa sama, mu kalli yanayin shi na wurin za ka to akwai muhawara ya kamata a diba. So na so tabbatar muku da ku gano cewa shi ma'aikacin asibiti ko da duk mai shara ka gan shi to da ya shiga asibiti to shi ya ce ya zai mara lafiya samu sauƙi. Saboda shi mai shara in bai zo share jinin da ya zuba ba ko abin da ya ba zai iya aiki wurin nan ba. So duk sanda muka ce wallahi kowa ƙoƙarin yake ga aiki ne.
Wallahi kowa na
Magana ka cewa kana da budurwa ko ta tafi wani ko da wani wanda bata mata su ba. Sannan cikin ethic din namu da na NMA da na nan da na kayan soccer da ma makaranta inda aka produce waɗannan mutanen jiya da unguwar zoma yana cikin ethic din mu. Baya da ma za a kawo relationship ko ta mu'amala tsakaninka da mutum ko da mace ko da namiji da abokin kwana duty. So da aka ta asibiti mu za a ga in ma aka ga ina mu'amalar Dr. Mirar sai a raba mana shift. Likitoci suna call, nurses muna call muna shift, sai a ga gaba ɗaya ma shift ya yi wani bai ba kawai. In wani na O&G doki na medicine, in wani na pediatric doki na O&G, in wani na surgery doki na a gani. So da komai abin da aka so a tabbatar da an yi abin da aka ce ma equity, an yi equation balance, an tabbatar da yawa. Kuma da suna gaya ma ba ina proud ba ko ina bugun gaba, ni na mai tabbatar ma ka samu lokaci ka zaga. In ya ce ma'aikatan jiya da unguwar su suna kwana to ba su ɗakin kwana asibiti, amma ka bisa tebur da kujera ba ka kin ne ɗinka dan kwanan zai gita maka ɗaya haka ka tashi.
No,
A kusa da za ka rinka ba da sa su ba minti 30, akwai wanda maganin shi ba a uku ne, so ga lokacin zama patient yanzu da FMC da so mun da kuwa ba ka magani ta cikin ɗakunan. Patient relations only entitled to kujera guda ga shi na mara da ni ko da na tsakar su ga na ba su tara mara laya 30 40 ko buɗe ka duty to na ka ga wurin shiga ko page ɗin aiki ke kan kana zuwa kawa za ka ji baka cin keke.
Wallahi.
Shi ne sai an kan diba zuwa da shi malam ka magana da sauran mutane kowa sun samu ma'aikatan laya ido. Kuma za a faɗa ma ba komai ba ne an tare da ma'aikatan laya ba mu ga da kuma cewa na magana blessing addu'a, because on no account ka ce asibiti ka hito a ce baka taɓa wannan laya ba, to mun wuri sai ka ce ya ce Allah ma albarka na gode, because kai mai abin da ba wanda ya yi shi da matar shi da mijin ba za su gane shi ba.
Sannan kai dole an koya ma wannan aikin na ka zo kai. Suna tabbatar muku cewa mutane su tsaya su fahimta cewa wanda magana da malami ya kuskure kuma ya je ya kuskure. Sannan idan mutane suka ce su bi maganar malam, to wallahi za mu waye gari kamar da kaji da tabbata ya haɗi sai an tere shi ɗin wallahi 5 to 1, maza su kai ta mata su dawo. Illa ina ƙara jinjina wa mutanen Zamfara, akwai sinarar da shekara 5 ta wuce wanda mutanen Zamfara suka yi ƙoƙari. Malama shirya ta ce su aka ɗiyansu mata karatu, wanda yanzu a Zamfara State ina iya gaya ma cewa tsakanin mata da maza ana 3 to
Ƙarƙashin tsarin wurin Faransa da aka yi ko?
Wanda ƙarƙashin tsarin wurin Faransa kuma ainihin su mutane suka fi su kawo ɗiyansu on their own. So a can da za ka kai school of nursing sai ka isko aji namiji 50, mace 50. Wani lokaci ka isko namiji 70, mace. Amma a halin yanzu ina mai tabbatar ma a dai North West state ɗin ga bakwai zuwa takwas ko North West isko na su ka tabbata masa za ka isko mata suna 50, namiji maza na 30. Saboda aure ne.
Sai da abin da su zuwa ne ko dai bano?
A kawai nan ƙoƙarin da interest ne na mata. Mata sun ba ka da waɗi duk da mace take da jabinta da komai nata, in ta zo asibiti lalura za ta samu mace ti mata wanda ko ni ne ko kai ne ko ya shi in ya kawo mata ce ko kana ta mace wata ti mata to akwai cika. To mutane su mata sun fara ganin cewa rashin matan nuna in ba mace dole miji karɓa ma ka kawo mace yanzu tana da obstructive ne ka isko ne ne mu on duty, ba malama Ino, ba Halima, ba Farida, mu on duty. Ka wannan lokacin ka ina kawai suke mu ba ta ga wata da wanda mun sani rayuwarta mu an shi ne ko domin a san ba ku alhamdulillah. Kuma yana da tabbatar ma da mun ba asibiti mun ce wallahi 80% ba mutum mara lahiya bayan za ka riƙe masu nuna ka turo kamar ai kila yanzu dan ce da na wuni ke wala ka taɓa taimako na suka ce ka gode. Kamar mun riƙe ma Zamfara shekara 5 ta ce shidda, akwai wani malami da ya kawo matar shi asibiti, kuma ina accident emergency muna duty nan yi FMC musa. Unfortunately tana zuwa likita na nan on call, nurse ne ke auna BP din ta yi mata bata sa zai gano cewa mutumin tana da temperature of 39.5 degrees Celsius, wanda tana da pyrexia, tana da ciwon sauro zazzaɓi, wanda a wannan lokaci an bashi ya kara yana kai daga makarkara har ta kai ga suma. Likita ne take a sassan ya rubuta allurai. Da malamin ke je ka allurai sai ce a mata allura. Unfortunately mu huɗu ka duty, namijin da na likita da namiji ne, mu kuma duk maza ne. So ina zaune ina a matsayin kamar in charge, sun ce ma wanda mata BP to je mata allura tunda akwai injection set. Sai malamin ya ce a shi gaskiya babu wani zai mata ta allura babu mace da ce to zuka a this level ƙarfe 9:30 na dare, most the time waɗanda ka duce su don maza ne. Sai ce bari ya ci ɗakin haihuwa ya gani. Ni ce no problem. Ko da ta ɗakin haihuwa suna da problem issues ga sunan ba su iya canza kokowa, in ba suna cikin ɗakin labor inda bai ma iya shiga da iya ganin su. Sai dawo tafiya ta gida. Ci mutum ƙarfe 2 da ya ce shi gaskiya ba zai da ba, na yi try mai allura da shi bai ta ba. Da yake gida ƙarfe 2:30, 2:45, ina zaune cikin wasu station da guda biyu, guda biyu suna can suna aiki, kuma likitan tambar shi ma yana zaune. Kawai sai ga ya dawo. Lokacin da mai shigo da matar shi white dress, hijabin tarkul, amma lokacin su ba ma hijabin zai a hannu yake tana wani Allah a tabbake ta. Ko da muka nuna tabbata a gata ya kai kojo ta har convulsion. Lokacin malam na roƙo ya mata allura.
Lokacin ba magana mace.
Ba shi. Daga nan muka ce malam na ga wata magana, ka kawo kanka asibiti, ka bari a kawo ka. Yanzu muka to ta ita tana faɗa da kai, tana magana da ba su dace ba. Namiji ya mata allura, ko da mata allura ba a rajista da antibiotic, anti-malaria. Wallahi ina ga ma mace su zauna mu observation by 3:05 a.m. Wallahi sai ta take samu sauƙi. Na gode, Allah muku albarka. To ki dawo gobe a cigaba da allura thesis ɗin da aka ce ki kuma ki zo ki. Yace ya gode. Bayan kwana 2 ya sami ni FMC da kai ne, ban ma sai ya sanar bayan mu ne ya zauna ya ci ya ji daɗi. Yana cikin malaman sun ka takaddamar kesi yana ta wa'azi har huɗu ba ta ya magana, yana magana a sa yara mata makaranta saboda shi ya ga abin da yawa. Ina da tabbatar ma yanzu a nan FMC da su ma inda nake aiki ban wajen waje akwai ƴan uwan shi da ɗiyan shi da suna nan sun gama makaranta, makarantar da ta malama ɗin da suna nan su suna aiki a Smithfield, wasu suna aiki a malaman jinya, kuma ya tura su university su yi karatu. Kaga abin ci gaba ne garin so waɗanda a cikin wanda da pipeline ɗin ya za ka kula kana ganin sha wannan ko ka tura aiki ka ce ki abin da bai kamata ba. It's 100 against our ethic. Ko da kawo da kayi aiki asibiti ma magana don Allah wallahi da kayan laifi in kai mistake ka kashe mutum. Yanzu da zuwa ɗan allura in samu wani active injection abscess sai an yanka an mutu aiki wance kai sai da allura na sa spirit na goge, likita ya ce 150 mg, misali bara 1 gram ni an saka kati ya ce shi ka kashe takwas rako ya sami a shaye. Haka ne abu yake. To wallahi duk wanda ya daki da ya shiga fadan ɗin nan wallahi tashi ta kare. The next thing fire kura.
Muna da su cikin Zamfara da yawa da suka samu kaddarori, wanda ba mu fata, muna roƙon Allah shi kare kuma su mutane su gano cewa malaman asibiti gaba ɗaya tun daga mai sha zuwa sama, wallahi kowa da ya asibiti abinda a cikin zuciya ce ya yi aiki, mara Allah ya samu laya, in ma Allah zai anshe shi ya samu tahiya cikin ruwan sanyi.
So Hajiya, kin dai tashi da sun kai kuma ki yanzu role model ce ne ga wannan issue da ake magana. Ina ganin yanzu dai da wanga tsarin, duk wanda za ta zo ta shiga wanga aikin sai zai ta ko koya da ku. Ya kuke kallon ire-iren waɗanga maganganu da suke yawo? Ke dai aikin da shekara da shekaru, magana aji ma aiki kike, so maybe experience ɗinki will be important ga mutanen da ke kallon program ɗin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Actually, duk wanda yake cikin wannan yanayi, misali in ya ji maganar da malam ya yi, sai ta so samu shi. To, ba mu kaɗai ba, akwai mazaizai da uwayen yara waɗanda su ma gaskiya sun samu ƙaiƙayi sosai a rayuwarsu dangane da wannan maganar. To, kamar yadda sauran magabata waɗanda suke magana suka faɗa cewa yanzu har da yanzu jihar mu an samu iyaye da maza suna barin 'ya'yansu da ƙannensu da matansu su shigo karatun nan. Wasu za su ce eh, a yi aure, sai bayan an yi aure sannan sai yarinya ta shigo ta ci gaba da karatunta. Wasu kuma za su iya hankurin da cewa eh, a sai ta gama sannan a zo a yi auren.
Sai mata
So kaga wannan maganar, wani fa kamar neman ɗaya ka a tunkuɗe shi ya faɗi. Daga jin wannan maganar yana iya janyewa daga wani ƙuduri nashi na cewa zai bar ɗiyar shi ko matar shi ta yi karatu. To, abin da naka son mutane su sani cewa ni dai a matsayina na mai karantarwa a wannan makaranta ta koyon aikin jinya da unguwar zoma shekaru da dama, ni uwa ce, sannan kuma duk wata mace da a makarantar nan har mazan duk uwaye ne, matan aure ne. Saboda haka duk ɗaliban da ke makarantar mun ɗauke su a matsayin in ce ma ni jikokina, sannan da 'ya'yana da ƙannena misali. Saboda haka duk turbar da zan ɗora 'ya'yana, akan turbar nan zan ɗora su. To, ballantana kuma an kawo ga yanayin aiki. To, wannan yanayin aikin, kamar yadda sun ka faɗa, tun wurin karatu muna ɗora su akan yanayin addinin mu da al'adar mu, yanayin sutura da suke sawa, duk wanda ya gani zai yi sha'awa a matsayin shi na nan wurin. Sannan kuma al'adar mu ita ma mutum zai yi farin ciki da ganin yadda suke. To, wurin karantarwar ma misali akwai courses, zan ce kwasa-kwasai ko subjects waɗanda suke suna da alaƙa da yanayin tarbiyya. Misali, akwai ethics in nursing, yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka fara koya ma yara yadda za su gudanar da kansu tun suna karatu da har kamin ma su fara aiki, da lokacin kuma da sun ka fara aiki, abubuwan da aka expecting ɗin su yi lokacin da sun ka samu kansu a ko'ina. Don ana koyar da su yadda za su gudanar da ayyukansu in cikin birni sun ka samu kansu, in cikin ƙauyuka, in cikin gidansu, in ina misali. To, kaga akwai wannan, za a ɗora su akan wani turbar ta ethics in nursing. Sannan ko cikin aji ka shiga inda aka karantar da su, za ka samu gehen maza daban, gehen mata.
Ba mu gana haɗewa.
Tun wurin karantarwa, don ba mu mancewa lokacin makarantar mu tana sabo sabo nan Zamfara, waɗannan maganganu sun ɗan fara yawo cikin gari cewa muna garwaya maza da mata. Wata rana ba ni mancewa, marigayi Alhaji Garba Bello Zurmi, Allah ya ji kanshi, lokacin shine executive director, muna office ɗin shi muna meeting, Council of Ulama sun ka naɗa kwamiti cewa a tai a binciki lamarin nan. Muna cikin office, malam, babban malam, ba da dai faɗin suna, shi a shugaban ƙungiya, ko da ya je same mu, suka same mu muna meeting, muka ce su shigo, suka ce a matsayin bari mu ƙara meeting ɗin ma, ashe akwai abin da suka yi. Sun kai ta ashe ta sun kai sun ka zagaye makaranta, sun ka je sun ka shiga aji aji, sun haga yanayin yadda abin yake. Wallahi ba su dawo ba. Ba su dawo mana ba. Can inda muka meeting ɗin don kaga abin da aka gaya musu, kuma sun je sun ga abin ba yadda yake ba.
Kuma an surprise ba ne a ce tsarawa.
Ba kuwa, ban ma san da zuwan su ba, ba su dawo inda muka meeting ɗin nan ba. Sai daga baya ma musamman muka ji dalilin zuwan su da kuma abin da ya faru. So ka gani tun wurin karantarwa an ɗora yaran akan turbar da ta dace. To, sannan kuma in ya kasance a ce don karatu ya kasu kashi a ce biyu, za su yi karatu makaranta, a karantar da su aji, a karantar da su cikin demonstration room, maybe su yi da robobi, sannan a tura su asibiti su je can a ƙara koya musu kafin ma su gama. So usually in aka tura su ɗin nan, mu muna zuwa on supervision.
Duk inda aka tura su.
Inda an ka tura su, har ma ƙauyuka ana tura su, don saboda kafin issue ɗin ganin institute har tsaro ta yi tsanani, ana tura su ƙauyuka don saboda kawai da ni faɗa, inda sun ka samu kansu suna iya aiki.
Yanzu suna
To ko can in aka kai su sai mun bi su. Ko can aka kai su sai mun bi su. Kamar misali in an ce midwifery, ai duka mata ne.
Ƙwarai ko.
Amma kamar nursing akwai mata, Akwai maza.
Akwai maza.
To za mu tabbatar da yanayin yadda suke aikin nan can kamar yadda muka tsara musu nena. Yanayin wurin kwanan su ba zai zama ko cikin unguwa guda ba.
Za a raba.
Ko cikin unguwa su mata yi wani za mu tabbatar cikin ma asibiti na an ka musu, in har abin a ce watakila accommodation ɗin bai da yawa asibiti, to za mu tabbatar mata suna cikin asibiti, su kuma maza ana iya nema musu wani wuri daban. In kuma ana samun ma cikin asibitin duka, to za a zama na an wawware su. Sannan on supervision ɗin da muka tafi asibitoci, muna ganin yadda ake tsarin. Ni dai cikin Zamfaran nan ban taɓa ganin ko FMC da aka cewa ta ƙasa ce ta haɗa mace da namiji aiki ba lokaci guda, har dai aikin da ba a kai ma kai mata waɗin maza. Mata suna waɗansu suka kula da mata, maza kuma suna waɗansu suka kula da maza. So ina ma za a haɗu a yi aikin, ballantana a ce lokacin aikin kwana ma an kwana ɗaki guda ko something like that. Wannan ma bata taso ba. Saboda haka ni gaskiya in ba ni cewa yana faruwa a wuri, amma dai ni ɗin da na sani, ko ba wai Zamfara State ɗaya ne aiki ba, nan North West na yi ayyuka garuruwa da dama, amma ban taɓa ganin inda aka wannan ɗatu ba.
Ne Gaskiya.
Wani sai a ce mishi ɗatu gaskiya.
To.
So kaga yanzu yadda muke da ƙarancin ma'aikata mata, a ce waɗannan maganganun sun taso, ga shi mun ta fara samun abubuwa suna tafiya. Don yanzu ka duba, in mun tashi sayar da fom a makaranta, wataƙila ko fom 1000 an ka haita cikin sati ya ƙare ko da yanzu. Amma akwai lokacin da sadda muka fara karanta, akwai shekarar da muka da admission ɗin yarinya 37.
Babu masu zuwa.
Don saboda ba a zuwa. Amma yanzu duk ma in kana ɗauka za a ɗauka. Don dai muna da ƙa'idodi waɗanda sun ka ƙayyade waɗanda suka regulate abubuwan.
Wanda ka regulate
To yanzu an zo da irin wannan. To ai kaga sannan kuma dibin yanayin yadda ƙarancin ma'aikatan nan suke, mun samu hukumar wutan ta ƙasa sun dubi irin yanayin da muke ciki, sun ɗaga mana ƙafa, sun ƙara mana yawan yaran da za mu iya ɗauka a shekara, sun ƙara mana kuma irin lokutan, don da sau guda aka admission ne, sun ba da dama a yi admission har sau biyu a shekara, kuma a ɗauki fiye da abin da an ka saba ɗauka dori can baya. To in an zo yanzu an dabalbale lissafin ga an koma kuma gidan jiya.
Za a koma gidan jiya.
Saboda haka muna kira ga jama'a su sani gaskiya wannan kuskure ne, kuma shi kanshi wanda ya magana ya gano kuskure ne. Sannan kuma tabbas waɗannan abubuwan ba su faruwa.
Cewa mu koma gare ka. A ka sha ba mu ƙididdiga nan, ba mu sani ba in akwai abin da ya canza. In ka dubi ratio na population ɗin da kuma ma'aikatan kiwon lafiya da muke da su. A har yanzu dai concern ɗin al'ummar Zamfara shine wannan human resource deficit ɗin da kuke ta faɗi da turanci, ƙarancin ma'aikatan nan. Shi yanzu mu ya canza, tunda muna ganin cewa kamar su School of Medicine abubuwa na improvement, kuma muna samun wasu special programs kamar irin wannan na SURE-P midwifery lokacin da ake kawo da ni, duk dai mun san ana yi ne don a ɗan boosting a gap ɗin. So ba mu san where are we now in terms of ratio.
Na abin da ke faruwa gaskiya, yawanci abin da ke faruwa, giɓin yana da faɗi ne sosai. Kusan cewa za a ɗauki lokaci ba a cika shi ba, amma abin da ke amfani yadda muke ganin cewa ya dace ya zama to cewa akwai policy. Na can baya an yi policy, amma yawanci gwamnatocin da suka ta wucewa wasu sun yi wa policy din wa shirin ɗaliban sa kai na tashi. Akwai human resource for health
Na san lokacin hukumar police da DFID.
So da human resource health policy din da Zamfara shi ne ba da damar cewa kamar misali za a ga lokacin duk ɗalibin da ke School of Nursing ana biyan ta allowances. Wannan abin kamar yana motivating ɗinsu da waɗanda da sauransu. Ko ba komai za a ga ana so a yi encouraging ɗiyan talakawa su, ko ba komai za a ga akwai kuɗin cin abinci da sauransu. Sannan kuma za a ga lokaci akwai wani lokaci za a ana gamawa za a baka aiki. Misali kamar da misali likitoci, za a ga cewa wasu tun kana mashi da clinicals za a baka offer as health superintendent a Ministry of Health, wanda daga nan ne kana gama sai a upgrade ɗinka zuwa position na house officer.
za a fara
Waɗannan su ne policy ɗin da gwamnati lokacin ta sa, waɗanda kuma sun taimaka sosai. Na to amma gap ɗin yawanci yana da faɗi sosai.
So gap ɗin wato sai an samu deliberate attempt na ganin cewa an ɗauki matakin da za su fara waɗannan rage wannan gibin sosai. Kamar misali, abubuwan da ita principal ta faɗa ya ɗaya daga cikin effort ɗin da ya kamata wani ta yi strengthening. Kamar yanzu da idan ka kula number of graduate da number of abin enroll da ya kamata a ce sun ɗauka shekara, so aka zo aka ƙara shi, kuma sai aka ƙara number of aka mai da admission stream biyu yau da sauransu, cikin shekara su biyu ake. Kaga wannan ko ba komi zai ba da dama wurin ƙara yawaitar waɗannan ɗaliban da suke karatu da sauransu. Na shi kuma a ɓangaren likitoci, za a ga cewa dama yawanci muna da ƙarancin makarantu. Yanzu misali, idan ka duba a North West, da za a ga cewa daga Sokoto sai Kano sai Zaria.
Su da ke medicine.
Su ɗauke medicine. To yanzu jihar Kebbi, Federal University Birnin Kebbi Ta fara yunkuri.
Na san sun fara. Kamar nan State University din mutum
To yanzu abin da ya kamata a yi yanzu
Ya ba da approval na medicine, ba sani ba ko sun fara.
Yawanci approval ai yawanci ba wai shi ne ana iya ba go ahead ka fara processes, amma akwai ka'idojin da sai dole sai ka cika su Saboda kaga ita NUC idan kura ta baka, dole sai ka kuma Medical and Dental Council.
Ka cika.
Don misali da ce yi in NUC ta baka cewa ka fara nursing, ai sai ka je Nursing Council, su kuma suna nasu ka'idoji in terms of tutor, in terms of da sauransu, komai da sauransu, facilities da sauransu. So waɗannan abubuwan ne. To ya kamata a ce akwai deliberate attempt idan mutum cewa ko da jami'ar jihar Zamfara ba ta da wannan ƙudurin na yin na creating waɗannan ɓangarorin karatun aikin lafiya, zama cewa sun yi supporting ita jami'ar gwamnatin tarayya da ke wannan jiha. Ina so in baka wannan labarin. Jami'ar gwamnatin tarayya ta Birnin Kebbi, gwamnatin jihar ta a wannan lokacin ta ba da support na fara yin wannan kwasa-kwasan medicine.
Na sa akwai specialist da suka ba mu university.
Da sauransu. Sannan ba haka nan sun ba da kuɗi na cewa za su yi sponsor ɗin jihar Kebbi waɗanda aka ɗauka a matsayin malamai da su je su yi ƙarin karatu na digiri na biyu da digiri na uku a ƙasashen, saboda zamanto cewa an samu an cika wannan gibin na malaman da za su yi waɗannan karantarwa. To gaskiya a jihar Zamfara human resource gap ɗin yana da faɗi sosai.
Yanzu ya ratio ɗin.
Na saboda idan ka kula, kamar yadda na yi muka ta faɗa, ratio ɗin gaskiya musamman a wannan lokacin da muke wannan magana ta wannan matsala da ta shigo, idan muka duba yawan matan da ke cikin wannan aikin, kusan za mu ce gaskiya abu ne wanda kusan a ce baya faruwa. Kamar misali, ana a cikin shi idan na baka misali, na ce maka yanzu misali a cikin jihar Zamfara da muke magana a halin yanzu, gynecologist ƙwara guda muke da ita.
Kuma da consultant.
Gynecologist ƙwara guda da muke da ita, wato ita ce ƙwararren likita wadda ke kula da ɓangaren mata.
Wanda ya asalin jihar Zamfara.
Wadda asalin jihar Zamfara, ko ba ma asalin jihar Zamfara, ba mu da gwamnati ba har ba ma ya asalin jihar ba mu da ita. So ka ga waɗannan abubuwa waɗanda ko ba komai sai an samu deliberate attempt wanda za a zo kamar misali a ce a yi declaring emergency irin waɗannan wuraren.
Amma wannan doctor, matar Doctor Saka ciki ba ya Zamfara bace?
Na ai ba gynecologist bace ba.
Ok, ba gynecologist
sauransu. To gynecologist, sannan in ka misali ka ce yanzu surgeons, ƙwararrun likitoci, consultant surgeons, ba mu da mace ko guda. Consultant physician, ba mu da mace ko guda. Consultant radiologist, ba mu da mace ko guda. Dukkan waɗannan wurare ne waɗanda ya kamata a ce ko ba ko mai misali ka tura mace radiology ya mata scanning, ya kamata a ce she will feel comfortable ya ka ce mace ɗaya wacce za ta yi scanning. Ya fahimta? A ce za a mace appendicectomy, a ce a shiga tiyata, a ce mace ɗaya wacce za ta yi. To a ɗakin haihuwar ma in yanzu aka ce kila an samu obstructed labor, yaro ya gicce, mace ta kasa haihuwa, sai an mata tiyata, dole sai namiji zai mata tiyata, saboda mu babu matan gynecologist ɗin waɗanda ya kamata. To ba ma magana gap za mu ba, akwai inda kwata-kwata ba babu masu, babu wanda za a ce wannan shi ne misali mata muke misali, saboda kusan za a ga wace duk inda abu matsalar suke dama yanzu a ce mace. Sannan mutane su sani yanzu misali ina iya karanto ma yanzu cikin likitocin mu waɗanda suna auren ko likita ko suna auren nurse, kuma suna ta jiha ma suna aiki. To inda har a ce wani abu na faruwa za a yi ka aure misali nurse tana ma wata jiha tana aiki, Ba zai yi. Kaga misali, to waɗannan abubuwan sun cewa a gwamnatance ya kamata a ce akwai wani tsari waɗanda zai sa waɗannan wuraren da ake da waɗannan matsalolin a samu emergency, kuma akwai yadda za a yi. Kowa ya sani, misali yanzu karatu a Afirka ya da wahala, karatu a ƙasashen waje na da sauƙi. Misali mun ga yanzu, misali yanzu yadda ake zuwa ƙasashen waje ana karanta medicine, nursing da sauransu, saboda mun can ba matsalar yajin aiki ba da sauransu, an mai da komai ciki yayi.
cikin sauƙi Kamar yanzu yaran nan namu da aka yi Cyprus 300 da
Yau zai sauransu. To yanzu misali akwai postgraduate training in all fields, medicine, nursing, pharmacy, waye da sauransu. Ya kamata a ce a ɗan samu a yi sustaining kamar shekara ɗaya, biyu, uku ana ɗiba, ko da misali a ce 20 20 ake ɗiba ko wani speciality, a ce za a tura su su yi postgraduate medical nursing training. To za a ga cewa lokaci kaɗan za a ga mun fara samu ana cika waɗannan giɓe, saboda za a ga akwai sa za a ga wasu lokaci sai dai a yi misali a yi task shifting. Kamar misali zan ka je asibitota, kila a general hospital za a ga an ce akwai nurse 10, kila akwai ward ward sun yi 20 Kuma dole ne sai ka aje mutum wanda zai yi aikin sahi da wanda zai yi aikin marici da wanda zai aikin dare da wanda yake bin, duk sai ka yi factoring wannan.
cikin asibiti.
To sai a koma wurin waɗansu ma'aikatan lafiya, misali waɗanda suka karanci community health extension workers, dole su za su zo su cike wannan giɓe ya akwai.
Sai su samu wanda job
ta sai a samu wani, misali za a ce okay, bari za a haɗa su da nurse guda su yi kamar wata 3 yana musu, to ga wani abin da sauransu. To sai mun sai a je musu standby wani ward, ila sun ga abin da sai su je su kira ila wani da aka shi da sauransu. Su waɗannan abubuwan dole dole haka na ake yi saboda a cika wannan giɓe. To a mazan ma ba su isa balle matan. To idan yadda muka ɗauko wannan gyaran, to idan aka na samun irin waɗannan matsalolin suna shigowa na mutane suna maganganu, to sai haka an koma baya. To amma a gwamnatance ya kamata a ce misali a tara masu ruwa a tsaki. Ina faɗin wannan magana, idan ka tara masu ruwa a tsaki, ko ba komai za a baka shawara, ko ba komai za a baka, kuma za ka ga idan dai kana da niyyar yin abu, to za ka ga cewa za a nuna maka ga hanya. Kuma hanyar nan duk bai fi yanzu misali kamar yanzu muna da karanci, yanzu duka Zamfara ba medicine yanzu, you understand? Na School of Nursing din mu har yanzu capacity ɗinta is still low compared with the population da muke da su a Zamfara. Yanzu ka sai zuwa za ga suna da School of Nursing a kowane senatorial zone.
Kamar sun wurin na ga har private ga
su suna private, musamman in ka je su za ga cewa akwai medical schools inda ake medicine, da private da state da federal. So ya kamata a ce akwai wannan deliberate attempt yanzu, ko ba kuma ya kamata a ce Zamfara State University, ko ba kuma sai zuwa ce okay, a zo a buɗe Faculty of Medical and Allied Medical Services. So ko a fara daga nan, because that is even why we have problem. So idan aka zo aka fara daga irin wanda sashi sun sa ga cewa an zo an cike wannan, to maganar gap kan in dai harka ce ta ma yawancin matan da ke su, kar ma mu kawo statistics, saboda da babu ma statistics ne, because yes, an ce zero ma is statistics, but akwai inda zeros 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 muke babu masu. Misali harkar ƙwararru na misali muka zo yanzu nasu ina ce ya je karanta anesthesia, ya je karanta psychiatry, ya je karanta sauransu. These are specialist area waɗanda ko ba kuma misali a ce yanzu in ka je misali FMC ne ko akwai specialized departments. To dole ba a kai kawai department ko rasu kake sai ka yi wani specialist training da sauransu. To ka duk wannan ya kamata a ce akwai maza akwai mata, yadda duk patients ne akwai maza akwai mata, wanda ko ba komai, yes, kamar yadda yau kamar yadda shi chairman ya ba labari da malamin ya zo da patient ɗin ya ce namiji bai diba ta. Akwai lokacin da wallahi idan ka patient ba ma wata magana ko dai wane ne din dai zai iya Kuma da ita wata magana zai mutane sun wallahi akwai wani patient da wallahi za a ga ko ɗayan shi ba su shiga ɗakin da yake.
sai da rayuwarta ne.
An taɓa yin wani patient, babban mutum ne a jihar Zamfara, saboda wari da yake cikin shi, wallahi tallahi ba mu shiga, ɗayan shi ba su shiga ɗakin shi ko su canza mishi kaya. Kuma wallahi in ka shiga ɗakin mutum to wallahi kayan jikin wallahi sai sun kwana biyu suna wari. Amma su ma ta je nan ne za su shiga su yi mishi wanka, saboda a nan yake kashi, a nan yake komai, su gyara mishi sauransu, wallahi ɗayan shi ba su shiga ɗakin. So ina ganin a wannan malamai abin da ya kamata su yi shine na ɗaya dai su fara appreciating effort ɗin da su ma'aikatan lahiya suke yi, da malamai da duk al'umma, duk wanda ke ganin cewa ya yi observing cewa akwai wasu matsaloli a cikin da ake gudanar da harkar lafiya, to ya tuntuɓi ba matsalolin da shugabanni ya kawo mana. Mu kuma na tabbatar musu cewa duk wani abu Wanda bai yi daidai da tsarin addini ba ko al'adar, to tabbas ko a ina ne za mu shiga mu ga cewa an yi gyara wannan abin saboda al'umma masu amfana, kuma saboda zamanto cewa mun ci gaba da kira da ba da gudunmawa, kasancewa ganin cewa mun samu mata sun shigo cikin wannan harka ta kiwon lafiya, sannan kuma da kira da su kansu masu ruwa tsaki, musamman waɗanda suke ganin cewa suna ɗaukar ɗiyan su kai su karatu a wasu wurare, misali ko na kuɗi da sauransu, su taimaka ya zama to cewa a samu Operation Produce a Doctor ONS any hotel a irin duk gidan da akwai ma'aikacin lafiya. Wannan zai taimaka musamman mata wajen ganin cewa an cika wannan gibi da muke ta cewa wannan gibi na da girma, insha Allah.
Chairman, mu ɗauki wa matsala ta ga duba issue na posting ɗin nan, har yanzu zaka ga wasu in ka duba facilities ɗin na rural, sorry, na urban centers, har yanzu they are overpopulated compared to, sai ka zo kana isko kila asibiti a local government likita guda ko biyu, amma kana isko health facility ta jihar nan da likita 20, 30.
To,
Shin matsalar remuneration na hazard da rural posting an ba a baku ne kuma ma'aikatan lafiya shi yasa duk kun ga zo ku zo kun ka tare, ko ne matsala?
Duk ba wannan matsala ba ce.
Su ne matsala?
Policy. Yanzu kamar da yake gaya zamanin da in za a ɗauki ɗalibai a health technology, chairman na local government yana da forms ɗin shi based on his demand. Na wani ne yana son record 50, community 20, Lab kaza na sai ya turo, sai a cika, sai a ɗauke su.
lab kaza.
Yanzu sai in ka haɗu shi ka ce ranka da ainihin garin mu guda da kai nan na karatu, kawai za a ɗauka ne anyhow, za a yi producing forms a sayar kamar yadda ya ce, kamar yadda muke magana da kai, sai ka isko ɗalibi guda 120 cikin aji ɗaya. Kuma su waɗanda suka ɗauki ɗaliban da wasu suke complain. Ka ga bayan nan, waɗanda suka ɗauki ɗaliban, in ka ce ya ya ɗauki attendance, bai sani ba. So za ka cimma yau an yi producing lab 2,000, wani ana son community 600, nan an yi producing dental 5,000, nan ana son 300. So za ka cimma akwai
Sai ka ji an ce kuma ga ma'aikacin lahiya bai samu aiki ba.
Ga ma'aikacin lahiya bai samu aiki ba, kuma ga ministan miya. To sai na biyu, in ka zo ka duba tsarin gaba ɗaya, mu ma'aikata 'yan uwan mu ke cutar kanmu. To ba stagnation na salary for donkey month. In yanzu misali an ka ce wanga wata local government ta kai gwamnati ta ce mun samu exiting na mutum 20, next month mun samu exiting na mutum 10, next month mun samu exiting na mutum 7, za mu ɗauki mutum 30. Gwamnati ya ba da dama a ɗauka As well as state.
Da gudu.
To sai ka rasa ina aka kai waɗannan kuɗi, kuma kullum pension
da ka zo da hospital management board za su shi faɗawa kullum recruitment ake.
To kuma ai mu ne ma'aikatan da muke aikin. So kaga babu policy kenan.
Ko kuma dai ba implementing
Babu policy, babu justice. Ai abin da an justice in mutum ba da wani treat da ana yin haka da za a yi sauƙi yadda. I can call Commissioner of Finance ya nemi a kuma gwamna an ka tsara wani kwamiti under the leadership of shi din da former PermSec. An ka zo an ce za a yi harmonized coordinated funds scheme din. An fara, an zo an ka watsa, kuma mu ne ma'aikata muka fara, kuma duk wani da wani ya aure, kuma an ka zo an ka watsa, including wani wanda ya aje aiki, former MD na FMC, yana Sokoto yake tasowa ya zo ya yi attending meeting din ya koma. Amma Allah haka an ka zo an ka jirgin takardun nan. So in dai ba a gyara policy ko, wallahi we don't know where heading to. Amma da za a gyara policy yau, wallahi ina tabbatar maka in the next 6 months sai ka ga positive response. Sannan gaskiya
wannan da Kaduna sun kai da yanzu.
Yawa, wannan insecurity ɗaya contribute, wannan insecurity ɗaya contribute. So kamar yadda ake ta roƙon Allah ya kawo mana sauƙi ne, to a ci gaba da roƙo. In addition, za ka cimma yanzu mutum na Rimi a Kogi ya ƙara nusa, amma aiki ya mai wahalar samu. To har rufe gwani wanda a can zai sake sponsor ɗin ɗan ɗare. Sannan in za a ɗauki ɗalibi a tura shi da ya karatu, a yi abu cikin tsari na dole sai ya baya sabin jiha, ba kawai ya ƙare maka ji shi America ko Saudi Arabia. In Wanda haka shi ne yake fama da shi.
To amma wasu ne suna samun ban da jiha, amma dai mu don't know
Ya ce ba justice. To ai ba justice.
Ai maganar justice.
Ai ba justice. In na signing bond, in ba justice, ba sai a barki shi ba ta ya kai justice ka ta can ne an ka ce an kai ta an ka zo nan ne kai facing panel su ana iya tura gaba ɗaya yan withdrawal sai certificate ɗin sai mu kai sanar as what ka tura baro. Yes, to ba justice ne.
A ce kan wato muna da matsala ta nurses ɗin specifically. Za ka ga wani an kai shi ga gari gurin tashi nan. Ina ji recently abin da muka da Bashir Mado ya faɗa mana ya isko nursing ɗin da ya shekara 25 Zurmi, an kamar sai shinkafa ya aza kuka, ya ce in ba dawo da shi ba mutuwa zai. 25 years yana asibitin Zurmi as nurse. Ya ba mu misalai da dama wanda ana samu, za ka ga wani 20 years, decades, shekara 15, 20 asibiti kaza yake ko ba a ɗauke shi. Kuma in kai magana sun ma zama established authorities. Shin ni ƙungiyar ku ke yi na ganin cewa akalla ko ba komai duk inda ka shekara da ya kamata a canza ma muhalli, sai ka samu experience na wani wuri?
To kamar da ka faɗa, kamar da ka ce, na san gaskiya shi incoming chairman na board da Bashir ya yi ƙoƙari ƙwarai, ya yi bridging wannan abun da kake magana. Wanda kayan ya yi ya tuntuɓe ni, ya ce da Allah yana so ya posting, ya aika takardu ko ina a rubutu mai gurin da shekara 5 wurin. Duk wanda ya shekara 5 a rubutu mai shi, kuma in Allah da zai ƙoƙari ya yi posting din. I asked him a question cewa to yanzu in ka ce kai haka ne, muna da insecurities Zamfara. Kana ɗaukar wanda a yanzu Bungudu ka ce ka kai shi Zurmi ko ka kai shi Birnin Magaji, sai ce a yana so ya yi abu within the three senatorial zone. Ma'ana wanda abu Bungudu kusan tsaye mara tsaya wurin nan. Wanda a can ta tsaye ko ya tsaya wurin zaɓe shi wanda ya yi kuma successfully do it, kuma insha Allah abu is ya zo into stay, saboda mutanen duk sun kula na aikin su, sun ci gaba da yi, suna ƙoƙari suna yin wannan aikin.
Sai kana zuwa ya tsaye
Amma bari ga ma matsalar jinya da unguwar inda gizo ka saka magana kaf tsakanin da Allah akwai matsala gidan gwamnati. Da ina aika yanzu ina da nurses, registered nurses masu lasin da masu practice sun yi 200 Zamfara da masu aiki suna ƙasa, gwamnati ta ke ɗaukar su.
Su ya kula ko ba ɗauka ba?
Sosai ba a kula wasu sai a kasan barkacin da sosai in yanzu aka so kama su na kama su shi ne samu ka samu bangare ɗin da ke tsara mutane da ƙasashen su.
Ina
To mu a Zamfara nurses da midwife suna ganin Zamfara suna zuwa Tsahe, Sokoto, Kebbi suna aiki. Ko wani ɗana dalili a Zamfara duk Najeriya na faɗi na samu ga dama ya ƙara gaya wa matsayin ka na ɗan jarida kwanci ne ko ina Zamfara ɗin a ba da tallafin karatu ga ma'aikata masu karatun jinya da unguwar zoma a matakin school nursing da matakin jami'a. Kaji likita ya gaya ma idan mutum yana university taking ne ana ba shi allowance. A tsarin mu idan mutum yana school of nursing ko school of midwifery da ya ci introductory exam, wato an ka ba shi entrance daga can ma Sanitary Council, to ana ɗauka ta aiki ga level 4 a ci gaba da ba shi allowances. Idan mutum kuma university ta direct da ya yi aji biyu shiga aji uku, za a ƙunshi shi ga level 6 a ci gaba shi albashi, za a ba shi offer hannun shi wanda duk mun wannan register to ana saka test. So kana gama karatu already ministry sai cewa wata shekara tana da nursing 60 sun rubuta council exam duk sun ci, so da an zo mutum of crazy people ba za a yi wanda is very simple for gwamnati.
Ba wani sabon.
Amma zan fara gama tun kuma gwamnati ne rima yana gani Tun 2009 an ka dakatar da babu wannan allowances ɗin wanda bai taka kara ya kawo ba, har yanzu yara suna nan.
2009.
Amma a ƙungiyance kun bi abu?
Mun bi shi dole baka tunani na iya kai na tun lokacin shi da tun lokacin Abdulaziz Yari har ya kawo lokacin ga gwamnati. Yanzu da nake na recently ta sabon kwamishinan lahiya ya zo da mu ya magana akwai kwamiti da aka gare mu na National Islamic Committee, wanda mu kwamiti yana ƙoƙarin ya ga cewa ya tabbatar da abin da ya kamata a jiha na shegen kwanci na kiyan kungiyanci wanda da mazan dukkan sa takan yi ko ta jiha domin tabbatar da ayi abin da ya kamata. Mun zauna da shi mun tattauna, kuma muna alƙawarin insha Allah zai iya kan nashi. So bisa ga wannan kamar ka ji gama speciality a nan Zamfara, ina gaya ma mu a baya ga harkar ilimi, but sai muka tsaya muka gano cewa mu a wurin jiya da unguwar zoma, duk wanda ka aiki federal institution in kuma ma'aikacin jiya da unguwar zoma ne, to da in wanda da qualification biyu to zai tsaya wuri guda. Sannan in ba ka da karatu na speciality to makaratun ba zai ma amfani ba. A jiha ba sai in ka general nursing sai ka tsaya a state government kana aiki har level 13 chief nursing officer.
In ka yi general nursing sai ka
A federal government da ka kai tsayin level 8 an dakatar da kai. Sai mu ƙungiyar mu muka ga ya kamata mu tuho da wani abu wanda za mu iya gane da wa da wa ya karatu. Muka kirkiro abu da muka ce Education Foundation, wanda zuwa shekara ta 6 yana aiki.
Wani kuma foundation mun taxin mutanen mu kuɗi ne wani ɗan abu kuma na asiri na cikin lafiyar su suka da muka ansa, wanda yanzu last zone da Abuja December sai an kaban award, because the whole Nigeria Zamfara ta yi kowace jiha graduate young nurses, because ina da nurses sun kai 450 wanda sun kai BSc. Shi post kuma akalla ina da su sun kai wajen 260. Sannan shi magana masters kuma yanzu akalla ina da wajen 12 sun gaba kuma suna karatu. Kuma duk wani education foundation ɗin ke musu tallafi, wanda gwamnatin ba ta taɓa wani alƙawarin cewa idan mun tara miliyan 2 za ta ba mu miliyan 100% abin da muka tara. Mun bi abin da ya kai har ta shuɗe ba ta ba. So matsalolin da muka samu na gap mun Zamfara a nurse and midwife, to tsakanin da Allah in yau gwamnati za ta ɗauki ma'aikatan nan nurse da midwife, to wala za a ji sanyi. Kamar da kaji likita ce tax shifting, tax share, yanzu ka tafi hospital Gungun ko zan Salman sai ka saka likita guda ɗaya ne yana da wani bed, ga ɗakin yara, ga ɗakin mata yawa, ga America shi, ga sojin shi ne, sai ka isko musu tsayin su huɗu ne ko bed. Amma sai ka ga wanda an ya karatu ya kare shi zai zo ya volunteer don yana da shawar aikin nan, ya aikin nan ba shi kusisi. Recently ne wanda sai da nisa mutane ne na yi tsaye a matsayin su ta ce ce kada nurse ɗin da ƙara volunteer a Zamfara State, kuma kada nurse ɗin da sake zuwa private clinic yana aiki ana ba shi naira 15,000. Wanda na yes su aka suka ba su wanda na kalubalanci abin wanda da ƙarshe mun samu sauƙi a gidan dama ba a yi, amma yanzu kuma sai na ci gaba da taimaka musu suna wasu, amma yanzu sun same ni cewa zauna su gida 2018 to that baka da aiki sai sa ka zama jiki. Su don Allah suna so in ba su dama su rinka zuwa wasu asibitoci na gwamnati ba private ba suna taimakawa, wanda ni yadda da wannan. A halin yanzu na ji ta mana ya faɗi ya ƙara faɗi ya gaya min cewa yana sa ranar da ƙarshen watan ka zai ɗauki ma'aikata. Na faɗa mai daga makaranta ba da mata sani mun tura da duk graduate ɗinmu da ba su da aiki suna nan zubi, wanda in Allah ya sa ka ɗauke su masu nan yanzu ba ke ka in waɗa ma waku matsayin Zamfara ne musu yadda ka saka ba ka aiki aka su 1,100 kuma sa'ad da mutum a state government duka duka banda nasu 850 gaba ɗaya ina da zuwa 24 registered nurse and midwife ban da 850. Sana wani sun gama yanzu ko yanzu ka dubi a yayin su so recently abin da ya faru wanda muka ce lalle dole mu gina MD ɗin, wanda MD ɗin ka yanzu Dr. Bello ya yi ƙoƙari ba ma'aikata suna taya ba ma'aikata sun kuma ya ƙoƙari ya zo mana da wani wata hanya ya ɗauki ma'aikata. Yanzu kaga na ji daɗi a ɗan su kusa ina an ƙoƙari na sun guda 40 su yi aiki. Kaga kafin da aka samu na mutum suna kwana mutum 30 40, yanzu mun ɗan samu sauƙi an rage su. Shi ne ka jawo hankali kuma ka roƙo gwamnati ta diba ta dibi ne magana da shi ta wani bari ba wani ɗan ɗin na tabbatar ma zan mutu musu 200. Kuma abun mamaki ana tsanka wallahi duk ɗan jihar kuɗi mata da maza suna nan zai ba su da aiki wanda ya da aka da kuma in kamar suka mai kaza in ka suka mai zuwa ga website suna kwanan ba da muke yawo kamar da huɗu wata asibiti ta isko wanda yi community extension worker yana kula da ward kuma orientation sun kai 12, amma ya ce da mai gasa wani sai ya ba wallahi zuwa ne isko su cikin kanta wani shadda ta yana aiki bai da wani means of identification da shi ba to shi ne ɓata na shi, amma da wani isko shi ɗaya jikati wata identify as his profession amma ya fi kuma kowane amma ina aiki kyautata mai ni tina mu kan sun ka asibiti gaba ɗaya su goma gare su likita guda likita mai aiki yana ba cikin asibiti yana wani ci a Zamfara su yi su ɗinga morning evening shifting. In fact ma babu kuwa mutum guda ne ya zo na GOPD ba ma duty ne ba ne, amma ka sakar fa shi ka takala patient na gani in ya kai mutum sun da ya ce mai likitan ne ya so ya aiki tun 8 suna asibiti har ƙarfe 5, to ya ce ɗan kwanta ya dawo 8 shi sai daure saboda yana tattalin mutane. Na biyu aka samu wrong prescription a yawa wancan naka sai a ga patient ko sai ya ce the same medicine, likita ya ce the same medicine, nurse ya taɓa the same medicine.
Ya zai.
So gaskiya da kan da Allah ga gab idan muka sa wannan speciality abu wannan mu a namu kaji ƙoƙarin da muka yi da kuma waɗanda yara a ɗauke su aiki kuma a raba su jushe su in ka iya zuka ce ko na zama da kuma na da su aiki wallahi sai an ci ƙwaron fara yawan yan mace mace da aka samu da matsala wallahi za su kawo za a samu.
Insha Allah So ajiya mu je capacity na health training institutions ɗin is one of the factor da muke ganin ta kawo mana matsala, duk da yanzu ni da na chairman sun dan fara canza mana impression na cewa ba wai babu human resource ɗin ba ne, matsala ne commitment ne. To amma yanzu mu dubi irin school of nursing, in muka dubi number of mutanen da kamar ke suna da ma admission da wanda kuke ɗauka, ya za mu koyi assessing capacity na absorption ɗin in za a yi muku abin da kuka so?
To gaskiya kamar yadda na gaya muku, wanga giɓin na ma'aikatan jinya da unguwar zoma a ko'ina an san da shi. Misali su can hukumar mu sanin ganin statistics ɗinmu sun ka ƙara muna abin da na faɗa.
Space na ɗaukar mutane.
Daga 50 mu rinka ɗaukar 100.
Misali gehen mu.
Na gane.
To sannan gehen nasu ma haka, sannan ko ba ma su guda ba.
So biyu a shekara.
Ɗauka da abin ga watan 3 a ɗauka, kuma watan 9 a ɗauka, kaga sau biyu kenan ga shekara. To inda gizo ya sakat, misali in an da facilities, both infrastructure da human.
Karantar ku.
Yanzu kamar yadda na ce, dukkanin matan daga karantarwa makarantar nan matan aure ne, iyaye ne da sauraron su. Kuma sai ƙarfe 7 na maraice.
Sai Don haka ku zo sai kun tsaya kun haɗa masu yin
Sosai ko za ka yi morning lectures kuma ka yi evening lectures. So yadda ake da wannan stress a asibitoci, haka ne muke da stress a makaranta.
Kuma ku ya raka administration.
Kuma a yi shi duka. Ina tabbatar maka cikin malamai na babu wanda ɗaukar ƙasa ga post biyat.
Post
Ƙwarai, sai ni kaɗai an da uku.
Saboda kina da wani responsibility.
Ƙwarai, don ba tara an gara, amma guda guda suna ɗan ina samu ina ɗan rarrabewa har sun ka kuma a ka karantar ma gehen nursing, ka karantar gehen midwifery, sannan ga community nursing, community midwifery, general nursing, general basic midwifery, post basic nursing, post basic midwifery, duka course ɗin. So yadda stress ɗin yake can, don ina kamar yanzu mu duka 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 ma'aikatan mata makarantar na kuma 13, amma muna da ɗalibi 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 ya huɗu.
Chairman.
So kaga yanzu waɗannan abubuwan, misali yanzu ana accreditation na institutions, an zo mana accreditation da council ɗinmu don a tabbatar da cewa abubuwa suna Dace.
Council ɗin Quality control.
Misali, to an turo mana shekara 2018.
2018.
2018 muna expecting ɗin su baɗi, muna expecting ɗin su baɗi, an cika shekara 5. So kaga rashin facilities ɗin da
Kuma kila in ba a hattara ba da sai human resource suka isko su ne wasu.
To
Akwai
rashin
Bari za mu ba da wanda mu
yana iya kawo wata cikas Gashi sun ƙara mana facilities, amma su to su isko Wataƙila ma an ɗan ja baya bisa ga waɗancan abubuwa.
Ja baya. Babu infrastructure.
To kaga akwai abun nan. So kamar da issue na malamai, banda ga ɗalibai yanzu sun ƙara yawa, misali kuma babu yawa.
Malamai suna nan stagnant.
Muna try, muna making efforts na ganin da cewa an samu ƙarin malamai don saboda ba haka iza mutum ya zaɓi kushin asibiti ya zo ya karanta.
Ok, kuna da wani abu da ya kamata ku
Dole an you have to specialize. Kamar yanzu a ce mutum ya yi nasu ne yana so ya yi ophthalmic, ya kware da idanu, ai sai ya ta yi karatu, ba haka ɗaya ka karanta kwakwala idanu. To kafin ka koma makaranta ka karanta, dole sai ka ƙara karatu. To kamar yadda ko ina kowace makarantu suka kamar ko universities, usually kowace shekara suna dibin their good students, sai a retaining ɗinsu.
Sai a
To gaskiya I foresee wannan matsalar tun farkon karatu. Saboda haka tun shekarar 2010 mu fara aji records na our very good students. Wata shekara in samu biyu, wata shekara in samu uku, wata shekara in samu ɗaya, wata shekara ma ban samu, misali. Don saboda ba wai kana da ƙoƙari ka iya kawai za a kawo makarantar ba, har da character ɗinka sai an duba. To ba da time da aka zo accreditation ɗin nan, tsakanin da Allah mun samu full accreditation don saboda waɗanda sun
An kawo su.
An yi wannan
accreditation ɗin misali na gida, amma sun nuna mana ga waɗannan matsaloli suka a gyara. So kaga akwai record ɗin nan.
Kuma da
Sai su yawa. To ganin haka nan da lokacin nan mun zauna mu a tsato ya za a yi. Babban matsalar ita ce malamai, don saboda infrastructure, material da sauransu, in an ga ma cikin wata 6 sai a sa.
Za a fito ɗin su.
Amma shi producing ɗin malami, malama guda, don yanzu da ka ce kana son malamar da za ta karanta School of Nursing ko midwifery, walle gara ka ce kana buƙatar likita 100. Likita haka ne ko ya yi maka sauƙi ka ce ba worldwide, ba wai Najeriya, worldwide. To ballantana mu nan wurin. So kaga muna ajiye record ɗin ba da time da aka zauna accreditation ɗin nan, muna da record ɗin yarinya 27 waɗanda za su iya yin karatun nan. Muna da kwamiti na nasa a midwifery committee. So mun ka zauna mu sai ya za a yi to ga record ɗina, a ɗauko record ɗinsu a duba, a yi comparing a gano. Sannan kuma suna asibitoci suna aiki, a bi su a gano Characters ɗinsu.
Characters.
So ya za a yi aka kira su gaba ɗaya, muka kirawo su. To kun ji motive ɗinmu, wadda adda interest Ta nuna interest ɗinta. To haka dai, haka dai, daga ƙarshe muka samu 15. Wasu su suna so, mazan su ba su yarda su ba su su je su yi karatu wani Don saboda sai an ta yi karatu wasu wurare.
Saboda Lagos da Kaduna ne.
Mazan ba su bari ba, su an ka samu guda 15 waɗanda wasu su ba su yi aure, uwayen sun yarda. Wasu su sun yi aure har sai da muka yi inviting ɗin mazan su sun ka zo. So ina tabbatar maka yanzu dai yaran nan cikin su mun samu guda 10 waɗanda sun kusan gama digiri amma on their own.
Wallahi.
Babu su faɗin
Wani education foundation kawai.
Sai education ba da ba su 82,000 a semester.
Kamar Semester wallahi.
Kuma ba kowace semester suka samu wallahi, on their own. We are able to encourage them. Yanzu suna nan guda gudan suna an su certificate Suna dawo, amma you do it for yourself, ku kan ku zakuwa.
Suna dawo.
Sannan kuma ba don wai abin da za ku samu ba, ku dubi lada, ku dubi la'ada. Suna nan yanzu tare da mu.
Kuma ɗaliban ku.
Wanda su ne suna nan yanzu, suna nan muna ta abin gansu don mu samu su zama, amma dai gaskiya suna buƙatar support don saboda har yanzu suna da sauran karatun da ba su ƙarasa ba, wanda zai sa ai an ka zo accreditation din ai muna kawo su.
Chairman, ya yi zagaye yanzu muna da fara da kuma mai abun cewa general ga discussion din.
Ta, alhamdulillah. Kira da ne yanzu duk ya koma wurin gwamnati. Don ita last bus stop.
Wallahi. Ta nuna.
Ita an last bus stop. Because yanzu a samu tukunci muna da kusan PHC, irin ɗakin shan magani ƙanana.
Wanda da sabbi ba gina.
Ban da su.
Hada existing.
Har da existing waɗanda za ka cimma wanda an riƙe da asibitin volunteer ne.
Complete in charge na primary health care da
Volunteer ne. So how do you say somebody that volunteer ma abin da kake so? Yana da cikin abubuwan da ya sa kan ga mutane daga ƙauye sai su rugo su zo gari da simple malaria, saboda ai commercializing wurin, because shi volunteer ake.
Ba albashi gare ba, don haka ne zai buƙaci
Sai su a ce.
Saboda wani tsari da muka ji shi mai girma kwamishina ya zo da shi na zai je ya nemo approval wurin gwamna a ɗauki ma primary health care staff a tura su wuraren nan. To muna jawo hankali ne da kuma nuna mishi goyon bayan mu ga wannan hidimar.
Amma dai a saka professionals cikin aiki.
A saka professionals cikin aiki.
That is another thing.
Eh, tunda akwai su.
Don kada 'yan siyasa su yi hajji.
Shi yanzu 400 a gare su ko more than da mu 600,000 a gare mu tsakanin community, dental, look, dental, environmental, lab technician, record technician,
Lab technician, radiographers.
Muna da radiographers sun ƙara ke daga Garba. Ni da tashi na je nemi su ƙara mana lambar da sun ka bamu that ɗan an diba Katsina ta yi mana nisa, ina ne da Allah suka ce sun ƙara mana. To duk sun ƙara ke mu suna nan duk inda ka isko su ce ma volunteers ke yi. So wannan ne.
Ita ce kana da 1000 na
1650 waɗanda qualified ne da license ɗinsu da komai.
Amma dai ba aiki. To, Dr. Munir, ni za ka ce general ga wani je da
Yes, gaskiya matsalolin suna da yawa. Now, what I would advise, yes, I think na farko dai, kwamishinan lafiya na yanzu mutum ne wanda yake da open doors. Chairman na Hospital Service Management Board mutum ne wanda kai tsaye in yace zai abu zai yi. Kuma ya yi wani abin da kuma muna goyon bashi, duk da surutun da muka ji mun ba shi cewa mu da ƙungiyar muna bayan shi, saboda mun san an ɗauko hanyar gyara in aka yi sosai haka nan to za a cimma abin nan. To ina son mai girma gwamna ya saurari mutanen nan, saboda akwai wani shi da za su yanzu na zama da shugabannin ƙungiyoyi irin mu domin a ga cewa an ɗauki wani matsayin da za a zo a tunkari gwamna da shi, hanyar wadda za a bi gyara a aje siyasa, saboda dukkan su kowa ya amana da cewa sai an aje siyasa za a yi wannan.
Za a yi gyaran health center.
So kuma wannan mataki da shi ciyaman na guda ɗauka ya aje siyasa, don siyasa ta taso, amma ya tabbatar cewa shi dai in dai sai dai siyasar ta tafi da shi, amma dai zai tsaya akan wannan a matsayin shi na professional, kuma sai abin da ya daidai ne. To kuma ya samu goyon bayan masu ruwa da tsaki a cikin al'amari. To muna ƙara godiya ga su waɗannan shugabanni da suka ɗauko wannan tsari, kuma muna musu fatar cewa kada siyasa ta shiga cikin wannan tsari, musamman musamman wurin ɗaukar ma'aikatan nan. A kamar yadda shi shugaban ƙungiyar jinya da unguwar da shi ƙungiyar ma'aikatan lafiya ya suka faɗa, Waɗannan yaran da suka gama karatu tabbas suna nan, kuma idan za a ɗauke su, ina so in kira ga shi mai girma gwamna a naɗa kwamiti waɗanda shugabannin waɗannan ƙungiyoyi za su shigo ciki domin su sa ido akan yadda za a yi wannan al'amari. Sannan maganar makarantar da muke da ita, it is our darling school, School of Nursing and Midwifery. Bukatocin da suke da shi bukatoci waɗanda ba sa buƙatar wasu kuɗi masu yawan da za a ce
Daga bus,
ina so ya kira da mai girma gwamna, idan ya samu jin wannan, Ya je ya gano abubuwan da ke cikin makarantar nan da kansa, kuma ya saurari shugaban waɗannan makarantar da kansa, ya ji al'amuran da suke ciki a wannan abubuwan da ake buƙata domin yin wannan gyara.
zai ji shi.
Kusan yanzu da wanda da medical school na ita ce darling school din. So saboda haka wasu abubuwa ne waɗanda ba sa buƙatar kashin kuɗi, abin da kawai suke buƙata political commitment. So idan akwai political commitment, duk waɗannan giɓin ɗin da muke ta faɗi, za a ga cewa a hankali a hankali za a ci gaba da rufe su. A diba yiwuwar dawo da allowances ɗin da ake ba nursing students zai taimaka sosai. Kusan shi ne policy ɗin da jiha yana nan a rubuce, amma a aiki an daina aiki da shi. To idan haka nan wannan taruwar yawan wasu ɗin zai tafi. Suna ɗaya daga cikin
A gurguje, ina gode ma Allah maɗauki sarki da gudanar da wannan tattauna. Ina fata wannan tattauna ta yi tasiri. Because kamar yadda cewa ya faɗi na mai kai sokas, ita harkar jihar Zamfara, bisa da an kai irin wannan zama an kai ta da gaskiya, sai a ga ya tsaya nan. Mun samu kalmar cikin kwamiti da ni da kai da shi akan stakeholder na lahiya, mu je Kaduna a kashe kuɗi, mu je mu je duk mu sa waɗanda abu, amma da ƙarshe na gama daga nan wurin da an faɗi information mutane suka ja mu sai a ji layi. Kamar da faɗa yanzu a harkar student nurse da ke gama da yau gwamna ya zo ce a rinka ba su don Allah su wanda stagnation na aka tambaye samu ne kenan. Sai ka je school nurse kan yi admin ɗin shekara ta da koniya.
Ga kuma da wurin da an ka ba su na
Ga wurin na zai sa yanzu aka ce makarantar da daga 2023 this college ɗin da zama college ba za ta dakatar da aiki a Najeriya, wanda duk sauran jihohi suna na sun kai inda sun kai, mu ga mu Zamfara ba mu inda muka kai. Sannan mun ganin yanayin da muka ciki, an ke sa a shi rijista na samun kansa dan Sakkwato ne ya ɗaga mana kawar gai da kan jini malamin mu ta faɗa ana ɗauka su biyu ga shekara, ba wasu wuraren gudu ba su wannan dama ba. Saboda kamar yadda kai faɗi, ba mu da medical school na makarantar ita ce da school ɗin. Idan ba mu kawo program na ƙwarai ba da za su taso su aiki, ɗan uwan mu da mutane ba za a yi aiki. Ina da kira ga mai girma gwamna ya dubi ya dawowa da allowances ɗin mutanen nan. Kuma kamar da muka faɗa, ya ci abin da bai mana magana, insha Allah ina kyautata su in yi mai adalci cewa in Allah yadda zai samu approval ɗin nan, kuma zai zo ya zauna a yi abin da ya kamata, because ku ne suka ɗauki mutane adda masana ga aikin su, kasa su ga aikin su. To har dai an ce mutum kwamran ne, to mutane su dubi shi mutum ne kaso a yi gaskiya ga abubuwa, ba zai da a zo a compromise ba a ce ɗauki mutum bai da lasin ya aiki. To in ka ɗauke shi aiki ta ya samu matsala, wa za a wanda zai take shi? Shi aka ce cewa ce duk matsalar mutane na zama asali wanda mun kuka samu muka wuta. To in Allah ya sa aka zo waɗanda yaran da waɗanda under S2 J2 lab technician radiographer da musamman a midwife, Allah ya ba gwamnati ikon kwashe su gaba da. Ina son ɗan tuna ma baya, kwanan baya kun siya ɗin shi ya wani ƙoƙari. Ina zan ce mun na bar kuma ce mun musu ba kira ne a 150.
150.
On the spot aka ce ma an ka interview, kuma almost wallahi ina ga ma idan na kafa su na duk yan jiha wani kuma an ka post ɗin su duk garuruwan su inda su kuma yaran suka ta sun kai aiki, kuma an ga da ci gaba, because likita ya so jiya na 100% cewa kai tsaya kai aiki, especially waɗanda suka zo sun aiki under supervision ɗinka, sai kaga an yi aiki successfully, an zo an yi na asiri to an yi kowace hospital muna surgery to amma ba capacity ne su sai wani muka samu an ka absorb nasu an ka ba da wannan allowances ne. To wallahi na dama insha Allah jihar Zamfara za mu ji daɗin shiga mai magana. Ina faɗa ma wallahi duk Najeriya kamar ido kowa Zamfara sa ɗaya bawa da suna Allah kuma kakkamanci ana ba medical doctors, ana ba radiologists, ana ba physiotherapists, ana ba pet a duk College of Health Science wuri huɗu ne ko biyar, kowa ana ba wannan nurse. Ban san mu muke mutanen Zamfara ba.
Barka da mu ga saƙon za mu hiddo shi mu tura mu gwamnati.
To ya kamata an kai Allah shi ba mu girma gwamnati ya wannan aiki.
Mu ya da
Allah sa mu dace.
Kuma kowa zan faɗin komai game da haka, makarantar mu dai a dai samu a dudduba muna.
To insha Allah.
Kuma
Allah ya so jama'a, muna godiya da kun ka samu dama muka yi ga tattaunawa, kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari, waɗanda aka son su ji za su ji ga hira, kuma saƙunan da adda muhimmanci game ga hirar za mu hiddo su, mu naɗe su ne da su labarai, mu tura musu don su san halin da ake ciki. Muna godiya da kun ka samu dama kuka karɓar mu goron gayyata domin tattauna waɗannan Abubuwa masu muhimmanci don ilmantar da al'umma da za su kan da shiri. A madadin dukkanin wanda suka saka hannun su domin ganin wannan shirin ya zo muku ne, Allah sani an ka nake ce muku masu.